Wai me yasa kai dan Allah an kan abincin nan baka tsaya kana duba wannan muguwar tsada da ta yi min a cikin abincin nan?
Ya sa na buɗe abinci? Ni aka kawo? Ai bai kamata in buɗe abincin da ba ni aka kawo ba.
Amma 250 a wannan dan abincin, dan Allah duwa baka gaba. Ya za a ce 250 za a bani wannan dan abincin dan gani, ya za a ban koshi?
Kai. Gaskiya Safiyanu kana da matsala. Ƙorafinka yayi yawa ko da yaushe kai. Mai abinci idan ta kawo kai sai ka yi ƙorafi. Ba ka ganin yanayi ne yanzu? Abinci yana tsada.
Jamilu, ko ma wani hali ake ciki, amma 250 ai da yawa. Dan me za a dinga min irin wannan? Ai ya kamata irin wannan idan ta zo kaga an zabga min uban tsadan nan, sai ka kira ni, sai ka sanar da ni ga halin da ake ciki. In yaso alabashi sai mu zo mu san yadda za a yi. Gaskiya bisa billahi nan ba dan ya daɗe bai sana mayar mata, dan ba koshi zan yi ba.
Ni fa kaga ina ganin abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar taka kawai kai aure. Sai ka daina rigima da masu abinci.
Saboda kawai ina da buƙatar in ci girki, shikenan sai in je in ɗauko matan aure da yake ina auren abincin ne zai riƙa dira daga sama, ina taunewa ina ci. Kuɗi na ba zan kashe.
A'a, ba haka ba ne ba. Ina ganin cewar idan ka sai abinci a gidanka ka kawo ka ajiye, kai za ka tsara matarka irin yawan abincin da za ta zuba maka. Kar ka manta cewar in fa aka yi auren nan ana yi wa mace gara. Kaga sai a yi wa mutum ma garar da sai shekara ma yana ci. In ka samu wannan ai lafiya lau kenan.
Wato kuma na gano ka fa. Abin da ya zo a kwakwalwata kawai yanzu shine idan har zan sami yarinyar da zan aura yar gidan mawadata ko da zan auri mai maiko, to kaga in suka kan garar nan da yawa, dan abin da na kashe zan iya raba garan nan biyu, rabi in kai kasuwa a sayar min da abin. Kaga zan maye gurbin kuɗaɗe na da na kashe gurin fafutukan neman aurenta, ragowar kuma mutum murmushe tare da yasu a cinye. Kafin nan Allah yadda an ƙara samun wani abu, na ɗan samu sauƙin sayan abinci.
Wato gaskiya Safiya na kai wa kuɗi mugun sabo. Me na kuma ka ɗauki wai abincin gara ka je ka siyar da wadatarka da komai, amma kan irin wannan abu.
Wai kana magana ne wa kuɗi mugun sabo, wahala fa ne na tara abina. Saboda haka ni in ba nan ba, ni fa bari in gaya maka, ba yanda za a yi ne aure a irin wannan lokacin idan ba auren da zai zama min riba biyu ba. Riba biyu nake so in samu. Yawwa, in samo mata sannan kuma in samu kariya. In san samu ne ma ni auren jari ya kamata da ni.
To yanzu ma duk da kake ta kumfar baki, ka samu mata auren balle har ka zo kana wannan kumfar baki.
Ai kai ka kama ganin abin nan. Ni ban fara neman aure ba saboda bana son kashe kuɗaɗe na. Amma tunda ka shawara yanzu, ai kai ya kamata ka sani a hanya mu tafi lalibe, in buɗe ido na lalubo kai ma ka lalubo min, kuma idan abin ya zo kamar baya a zo a yi shi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi. In dai nemo matar aure ne, to insha Allah zan mara ma baya.
A to haka ne zan fara nema insha Allah in yi maganin wannan matsalar. Amma fa na gaya maka, ni fa mai maiko nake so, magana ta gaskiya. Yan ka zan hakurin tauni.
Baka gane ni ba?
Eh, ban gane ki ba gaskiya.
Suna na Zuwaira.
To sunan ki Zuwaira? Allah sarki. Daga ina kenan haka?
Aike na aka yi, na dawo zan tafi gida.
To yanzu gida kika nufa? Allah da iko yake. Wato kin san wani abin mamaki? Wato abin ne sai na gan shi wani iri. Kin san nan ne fitowar da nai? Ai fitowa ne zan tafi neman aure. To kuma ni abin da ya daure min kai, sai na ganki a nan. Sai na ga kamar ki aka turo min. Habe na kunya. Eh, kin ga dai yanzu misali gashi Allah haɗa mu a nan gurin. Kamar daga sama. Ni na zaci ma takanas ta Kano da guri na kika zo. To amma dai ko da ba gurin na kika zo ba dai, to ki kaddara wani al'amari ne daga Allah. Gashi Allah ya haɗa ki da ni. Kin ganni a nan gurin. Ni nan yanzu da na ganki sai nake ganin kamar abin da nake tunani zai iya samuwa a nan. Don haka ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, ai ya kamata a gaya min a ina za mu sake haɗuwa in ya so, ba wai sai irin wannan kacibus ɗin ba. Yanzu zo mu ɗan jaddada magana domin na ga haƙiƙanin yadda al'amura suke, ko ba haka ba? In ya so sai ya san me ya kamata. Ki daina jin kunya da Allah.
Ai ka san gida.
A'a. To ai da na san gidan, ai da na tambaya ko? Da gaske ba nake?
Sai an jima.
A'a. To, ashe har yanzu ana samun masu kunya irin waɗannan? To fata na dai Allah ya sa in ganta a babban gida. In Allah ya sa na ganta a babban gida, shikenan buri ya cika. Yanda take da kunyan nan. Haba malam. Ai wannan ita ce riba biyu za a iya dacewa insha Allah. Alaikum salam.
Ya aikin?
Ya yau na ganka sai faman balka dariya kake.
Ai ka san yarinyar nan bata kawo abincin ba?
A ba ta kawo ba.
Tana da mugun matsala. Ai ya kamata a ce kafin na zo tana abinci na ya dara. Kuma na ta san fa haka yake min.
A'a, ina jin da yau dai kastomomi ne suka yi mata yawa ko?
A'a, na san zancen. Saboda na yi mata magana akan ta neman tsada. Shine kawai ba wani abu ba. Kuma dole ta sai ta kawo.
Da wannan dan
Da muna da wata mai abincin da tun na canja ta, to amma tun da ita ce dole ta kawo, ya za ta yi da ni?
Da wannan dan wannan an tura tsohon banza biko. To aka yi.
Shi yasa dai maganar nan dai dole auren nan ya kamata a yi.
A to na gaya ma.
In gaya maka, ina wajen hanyar gidanku.
Eh.
Na je ina jiran Alai Sani, mun yi magana da shi akan zai biya kuɗin datan nan.
Eh. Eh.
Sai ga wata yarinya baka ganta ba. Yarinya ta yi min ga ladabi. Ban taɓa tsammanin ma ana samun ma yara masu ladabi ba. A je dai budurwa ta zo ta durƙusa ta gaida saurayi. Abun ya ban sha'awa. Amma matsala ta ɗaya kawai ni gaskiya ni ba ladabin nake ba. Kar na je sai an ja ni da ladabi. Na je na aure yarinya in je in tarar irin yar ustazan nan ce wanda za su zo su gaya maka cewar kawai babu bid'a ba waye da sauransu, babu sauran al'adu. To ba dan haka ba, da yanda na ganta a wajejen gidanku da sai mu tsananta bincike, idan an ganta na tabbata za a sami yanda ake so. To amma fa ni gaskiya ba zan yi auren da ba zan rage asara ba.
Ka gane ko? Ina ganin idan na gama aikin nan, tunda da akwai ragowar data, zan maka sacin ɗin wata a Facebook kawai.
Kamar ya? A Facebook zaka nemi matar auren? Hakurin kuma shikenan ba zan ga zahiri ba da raina da lafiyata sai an min sacin, ni ma in yi sacin din mana in je in gani.
To shikenan sai ka je ka
A'a, ba zai yi ba. Kaga karti nawa ne suke saka hoton mata a jikin Facebook, ka ɗauka kaga wannan Jamila, kaga wannan Asma'u, ka je ka tarar da wannan an sa mata Ramlatu. Su ɗauko hoton yara su saka, sai ka yi nisa za ka ji katon gardi ne kuke waya da shi, ba zai yi ba. A neman min zahiri ni ma zan ci gaba da nema.
Amma ina ganin akwai wani gida da na ji labari gaskiya suna yin sauƙi. Duk wanda ya je neman aure gidan nan ba sa tsawwalawa. Daidai bakin gwargwado suke karɓar abu a wajensa. Ina ganin kamata ya yi ka je gidan.
Ba fa nan gizo yake sakar ba.
Eh.
Kar su je suna ganin sun yi sauƙi, ni kuma abin da na je nema ki samuwa su rage min a al'adun, su ce min ba za su iya al'ada iri kaza ba. So ni fa tun da aka kuɗi ta min magana garan nan, magana ta gaskiya na kusan inda za a aiko min da gara mai yawa, hankali na ya dan kwanta, ko ba haka ba na da rage.
Safiyan, ka san me matsalar ka? Idan aka baka shawara sai kai saurin katse ta.
To
Garin haka ma har sai ka je ka barar da abin da kake nema baka sani ba.
zan je a neman min gidan, zan leƙa insha Allah, in dai abin zai yi menene sai a yi.
To shikenan kawai. Bari in na gama aikin nan ƙarasa.
Saboda ni ma iskancin da yarinyar nan take yi mai abincin nan gaba ɗaya so nake maganin ma ko dan abinci sai na yi aure.
A to
Bari ma ka gan je in karɓo abinci na da kaina.
amma dan Allah ka je kai mata faranti.
To ya zan, me yasa take kawo? Ai ta san ana da buƙatar ta. Da na yi aure ba kenan ba ne maganin ta.
To ni ka tawo min da soko.
Ina jin ka. Ni fa bana son damuwa sai an jima.
Ranke daɗe manyan gari.
Ya kake?
Alhamdulillah. To ya kika ji garin namu?
Gidan nan ba daɗi wallahi.
To ya kuma taro komai dai normal ai.
Taro lafiya gashi nan duk sun cika mutane da hayaniya.
To ai shi ni ina gani duk mutumin da ya zauna nan ai ba zai ce hayaniya ta dame shi ba tunda na kamar nan ba wuri ne mai hayaniya ba.
Ni fa kaga saboda ni ba na son guri mai hayaniya da yawa. Shi yasa ni duk tafiyan da nake yi, hotel nake samu in kama in zauna saboda ni ina son guri mara hayaniya. In huta.
Ka ji manya kenan. Eh da kyau, wai biri da ya gabar na giwa ba, ya ce ka gabar nan manya. To amma ba komai, in Allah ya da ni kuma zan yi ƙoƙari in sa ki farin ciki in faranta miki. Sabida aiki na kenan duk wanda kika ya zo wajen taron nan duk yawansu ni nake kula da harkan mata, ni nake sa su walwala da farin ciki.
Allah!
A sosai ma ku ai kin ga alama ai. Shi yasa na ga damuwar a fuskarki, shi yasa ni ma na zo in taimaka miki. Bai kamata a ce irin ki tas da ki haka kuma ke shiga cikin damuwa ba. In Allah da ni ku akwai yadda zan yi in raba ki da wannan damuwa da kike ciki. Insha Allahu akwai abin da zan miki insha Allahu.
Shikenan, na gode.
To shikenan.
Sai an jima.
To za a shiga kenan? A fito lafiya. Manya manya maganin ƙanana.
Gashi kuma har na zo ban san yaya sunan baiwar Allah ba.
Ni sunana Larai.
To Larai. Ah, alhamdulillah, ai da na zaton Turai ce.
In ban da abinka Larabawa ai sun fi Turawa.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, wato abin da ke faruwa shine ni da kika gani nan wato wani irin mutum ne ni wanda bana jira, Ba wani ƙunuƙuni, babu wani nuƙu-nuƙu, babu wani inda-inda, babu kwalo-kwalo. Kin fahimce ni ai. Wato abin da ya kawo ni kai tsaye magana ce ta aure. Saboda haka na zo ne a shirye na da aka bani labarin ki aka ce gidanku babu wata matsala idan mutum ya zo zai aure kawai hankalinsa kwance da ya zo ba a wani jan lokaci ba abin nan. To don haka ni ma na magana da nake miki na zo ne mu fahimci juna, ki dube ni, ki ga tsari na, ki ga yanayi na in yayi miki to ni ma daga dukkan alamu a ganin ki da alamun fa zaki mun ko da biki mun ba ma dai ke kawai dai kin ma dai yi min kawai. Da haka a zo a yi maganar aure a san me ya kamata a yi. To amma akalla ya kamata dai duk mutumin da ka zo gurinsa ka ji cewar shi kuma yaya nasa ra'ayin, sannan kuma menene tsare-tsaren gidanku dangane da abin da ya shafi maganar aure, mu ji abin da zai, saboda ni ba na son ɓacin lokaci gaskiya. Eh.
Ai mu ma haka tsara gidanmu yake, shi babanmu baya wani jiran ɓacin lokaci. Kawai inda in ka ga wanda ya maka kana ba da sadaki shikenan za a ɗauki mata a baka, ba ma sai an wani yi gara ba, ba wani wannan zance. In ma zancen kayan ɗaki ne idan ka je kai kayi mata kawai kana ba da sadaki kawai za a ɗauki matarka a baka.
A tsaya, ban gane ba. Kina nufin misali dai yanzu ni na ɗauki sadaki na bayar sai kuma yaya?
Sai a ɗauki matarka a baka ka tafi da ita.
Eh, to yaya labarin sauran abubuwan da suka shafi na al'adu? Kin ga zaki ga misali da yawancin lokuta zaki tarar idan misali ka ɗauki sadaki ka bayar a gida, to magana ce ta ake ta maganar aure da dai dan sauran yan wahalhalu da sauransu. To ku kuma a lokacin kin ga akwai buƙatar dan baku dama ta dan wani lokaci da za a je a dan kai gurin kafinta a bashi ya kera irin kayayyakin da ake da buƙata, a dan tattaro muku irin garan nan. Wani sa'in zaki ga wasu gidajen ma saboda imani da tausayi da mutunci zaki ga suna ma duba su ga shishin ainihin wanda zai auri yarsa me yake da shi, sai a ga ya kamata a dan tallafa masa da wani abu, a dan kuɗi a bashi maƙude saboda shi ma ya dan sha wahalhalu na biki dan kula da waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? To yaya tsarin gidan ku yake idan aka zo za a aure ku bayan mutum ya ba da sadaki kuma sai a yaya?
No, duk wani ai shi baban baya son ɓacin lokaci. Da kayan ɗaki da sauransu komai kai in ka je ka je kai mata ayan maka sauƙi ko tunda ba kawai sadaki kawai zaka bayar a baka matan ka tafi da ita.
A gaskiya akwai matsala.
Matsala kamar ya akwai matsala?
Ya akwai matsala mana. Yaya fi sabilillahi mutum in ya aure ana kawo mata da kayan ɗaki da sauran wasu abubuwa da ƴan ragowar wahalhalu da ake zuwa da su, kuma ke ki riƙa maganar wai kai ne ma da kanka za ka yi matarka kayan ɗakin da za ma ta yi amfani da su. Kin ga ai
To kai da aka ɗauki mutum guda sukutun aka baka, ai me ya rage kuma da za a yi maka?
To an bani mutum saniya ce da illai ta zo zan yanka a yi farfesu a yi ganda da sauran abubuwa, wahala fa zan ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa a ranar rabuwa ba.
Amma ai ba kawai kai mutum fa aka baka sukutun guda. Kaga mu ko da katifa ɗaya ce ma ka ɗauka ka ajiye mana da ɗan darduma da butan alwala shikenan mu babu ruwanmu da wani ƙyale-ƙyale.
Eh, saboda ku gaba ɗaya dama ku na nema kuɗin, baiwar Allah ni sulalewa zan yi.
Baka faɗa min ko sunanka ba.
To me zaki da sunana baiwar Allah? Na dai ji sunanki na riƙe insha Allah, ni kuma in Allah ya danne nan ba fa za mu sake haɗuwa ba. Saboda ai ba zai wannan ai cin zali ne. Gaskiya ni na kin ga tafiya ta, assalamu alaikum.
To wai ya aka yi ne da ka je ne?
Kai, ai akwai matsala. Larai ko?
Eh.
Kai tana da matsala.
To wai kai, ai da ka bari ina jin fa jarraba ka suka yi ba.
Kai malam, kai ga abin da ake so a gaya maka. Gidansu ba ka ce sadaki ko ake bayarwa ba?
Eh.
To sadakin ne. Amma saboda tsabar wani abu wai idan ka ba da sadaki kawai sai a ɗauko ma katuwa wai kai za ka mata kayan ɗaki kuma ka ci gaba da ci da ita. Har wannan cin zali ne. Ai baya cikin tsari na.
Ka ina jin da kai kana da matsala.
Ha ba.
Ƙarshen ta ka je ka ƙetare kuma.
Ba fa jaraba ba ce wannan malam, haka suke. Abin da na lura da shi kenan, gaya mun take dai tana ta bayani da haka ba zai yi ba, ni kawai wata zan canja ba zai yi. Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Lafiya.
A sannu. Ina gajiya. Sannu, ina gajiya. Kuna lafiya?
Kin gare.
Ya.
Jeki jeki shige shige jiki.
Sannu kuma? Madalla. Allahu akbar kabira. To ai kai ina yarinya da nake baka labari. Mun haɗu da ita mai ladabi.
Eh.
To ai wannan ce ai.
Kana ji idan tunda ita waccan yarinyar ta abun nan ka je ofis idan na zo sai mu ƙarasa magana kawai sai a san yadda za a yi.
Kaga ba wannan maganar nake maka ba, wannan ni maganar nake maka ba. Wannan maganar dama fa an gama da maganar ta. Wannan ɗin nan fa da fa can kamar zan bar abin dama na gaya matsala ta ina son da yin gana masu dan maiko. To amma wannan din fa daga dukkan alamu fa akwai yiwuwar fa za a iya daidaituwa, dan haka nake so.
Kai Safiyanu, kana ji? Ina ganin duk za mu je mu dudduba ko ma wace ce wacce ta samu in ya so sai a je a yi magana kaga za ka samu wacce duk kake so ma.
Wai kai Ga abu a kusa kana magana ka je kai nesa, wannan gashi da alama kuna da alaka ko ba haka ba, tun daga ta a cikin gidanku mu yi maganan nan a nan a san me ya kamata a yi.
Ina nuna ma ka gane duk ka bar wannan maganar. Ni ina ganin kawai da ka ƙarasa ofis ɗin, ka gane ko, in na zo sai mu je mu lallaliba ko ina ga sanan da yawa wanda za ka samu inda za ka samu.
Ko akwai wata matsala ne a cikin gidan ne baka so?
Ba wai haka ba ne ba, ka gane. Kai ina so ka gane, ba za ka gane abin da nake so ka gane ba.
Mu haɗa ofis ɗin.
Yawwa, in ka je da Allah ka ga chairman sai ka gaya masa na wannan.
Mu haɗa. To sai ka fito. Mu haɗa can.
Yawwa, eh to shikenan.
Za mu ƙarasa magana.
Eh to shikenan.
Shi kenan.
Ke Zuwaira. Menene alaƙar ki da Safiya ne? Tambayar ki nake yi.
Eh, ba komai.
Ke, ki gaya min gaskiya. Ba na son wani munamuna. Na ga yanayin kallon da kuke yi da shi.
Yaya na ga abokinka ne, in ma da wani abu, ai za ka sani.
To ai ni na ga cewar bayan wannan alaƙar da take tsakaninmu ta abota, yana matsayin abokin yayanki. Ina ganin akwai wata sabuwar alaƙa a gefe. Ki gaya min ita.
Ni dai ba ina ganin shi ba ne a wurinka in ya zo gunka. Ko jiya ma mun haɗu.
Ah.
Na gaishe shi na wuce.
To bari in gaya miki. Magana ta gaskiya, ba na buƙatar wata alaƙa da ta wuce ki girmama shi a matsayin abokina. Kin gane ko? Domin na ga take-taken ku akwai wata alaƙa da kuke shirin ƙullawa. Saboda haka ba na so. Na gaya miki. Kin ji ko? In kika kuskura kuma kika ƙetare wa wannan sharaɗin nawa, to gaskiya za ki samu matsala ne. Na gaya miki kawai ki kiyaye. Yauwa, domin ni na san yadda yake kawai. Kin ji na gaya miki.
Ka ji fa yaya. Ni tun da ya maganan nan ma sai ya ƙara sa min son shi a raina.
Ah. Ai magana ka nake ta yi.
Safiyan kenan.
Kuma kai ka je ka makalkale, kai ka san abin nan ga a halin da ake ciki, kuma ka je kai zaman ka birin bukui ba wani labari.
To tun da dai ga ni na zo, yanzu ina za mu je?
A'a to ai baka sani ba.
To,
Ai magana ce ma ni nake ganin kamar sake ta za'i.
kamar ya?
Eh, dalili na shine kaga dai dama ai na taɓa baka labari. Ko?
Eh,
Na ce da kai na ga wata yarinya mai ladabi. Ko a karan farko yarinyar nan ladabin ta yayi, to matsala ɗaya kawai nake gudu kada in yi saurin zaɓar ta kuma ya zama na babu maiƙon da nake da buƙata, ko ba haka ba?
eh,
Tunda ni dai na fi son wanda idan an tashi kawo min zubin farko zan mai da kuɗaɗe na, ko ba haka ba?
eh. Kai, baka da dama Sufyan.
Eh, to kuma daga bisani abin mamakin a yau ɗin nan da na je gidanku ita ce fa wannan ta farkon ga ta ta sake dawowa, ka ga dai abin da ne da na gaya maka.
Mm. Mm.
To kaga tunda na ganta a gidanku kamar yadda na fara kora ma bayani, to kaga kenan ma abin zai fi zuwa da sauƙi tun daga ta har ta shiga cikin gidanku.
Mm.
Don haka dai yanzu ni gani nake ma kawai anya ba tattarawa zan yi in dawo nan ba, kuma idan ma ba tattara ne na danan din ba, in ma labari nake nema dangane da ƙarfin gidansa ta yadda zan samu gara ta zo da nauyi, na san zaka fi kuwa sani, ko ba haka ba?
Mm.
To shi yasa nake ganin kawai in kana ganin tattara hankali na ma in danan din kawai zai ma kai na ma fi santa kawai yanzu.
Kai Safiyanu, duk su wanda kake yi baka taɓa ganin ta ba ne ba sai wannan ranar?
Shi ne haɗuwa ta da ba na haɗe ta ba a bakin hanya nake gaya maka, kuma yau ga ta na zo na sake ganta a gidanku ta shiga ciki.
Eh. To Zuwaira dai da kake gani ƙanwata ce.
To alhamdulillah ala zalika. To ai na ji daɗi.
Eh.
Ashe yar uwa ce ta jini kenan.
Ina fa magana ƴar uwa ta jini. Ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai ita fa. Tana gidan kakanmu ne, ina jin shi isa baka ganin ta.
An waƙa.
Ƙanwata ce.
To
Ina ganin Safiyanu, maganar nan mu batta.
ai ban sani ba ai. Eh, saboda
Eh mana, kawai mu batta kawai mu tafi dai neman wacce kake nema za ka nema. Ko ba haka ba?
Jamilu, me matsalar to? Kaga dai ta nuna tana so na, ko ba haka ba? Kuma ni ma gaskiya na ji ina son nata.
Eh to.
Mutum da muna tare kai dai kai ka fi kowa sanin halina.
Ta nuna tana son ka, wannan ba damuwa ta ba ne ba. Ka gane ko?
Eh.
Kai ma kuma da ka nuna kana son ta shine damuwa ta.
In so naka sai zama matsala?
Eh. Eh.
Saboda me?
To ai duk duniyar nan ba wanda ya san halinka ciki da bai sai ni.
To ka san dai ina yin sallah akan lokaci ko ba ka ba? Ba ni da matsala ba, ni ba ɓarawo ba, ba mara sana'a ba, ba na shaye-shaye, ba na bebe, ka fa san komai. Matsala ta ɗaya kace ina da son kuɗi.
Yawwa, an zo wajen, gashi da bakinka ka faɗa.
To ina da son kuɗi wannan wani abu ne na daban. Ai wannan wani abu ne na daban, wannan ai gyaruwa zai yi.
To tsaya ka ji.
Eh.
San kuɗi daban da irin halayyarka. Dan mutum yana son kuɗi wani zaka ga yana tafiya fafutukan nema, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, duk za a ce son kuɗi ne. Amma kai son kuɗinka ya bambanta, kai son banza kake so, ba son kuɗi ba.
Yanzu dai Jamilu, duk ina fahimce ka saboda ina ce na yi magana ina son ƙanwarka, ka ga fi sabilillahi yarinyar nan da gaske kuna da alaƙa da ita dan Allah.
Eh, Wallahi ƙanwata ce.
Inna lillahi.
Uwa ɗaya fa uba ɗaya nake gaya maka ƙanwata ce.
To ni ba ka taɓa gaya min ba.
Zan ma ƙarya ne? Kuma rashin yaddan ma ai shi zai tabbatar maka da cewar ƙanwata ce. Saboda na san halinka ciki da bai ba san Allah ba kake yi ba. Yau da san Allah kake yi zan fi kowa munna. Ko ba haka ba ne ba, saboda wanda muke tare da kai shine babu wani dogon bincike a ciki. Amma yanda na san halinka kai matar da kake so ka abin nan Allah ba ku mu samu kake yi.
To ai a bar wannan magana dan Allah da Annabi, hali na wancan ka sani yanzu ba shi ake magana ba.
Kaga Safiyanu, in dai kana so abotan mu ta dore, dan Allah dan annabi kamar wannan magana. Mu yi abotan mu ta zumuncin mu amma waccan magana ajiye ta gefe guda. Shine kawai mafita. A gane ko?
Wallahi garin nan in na ce maka babu daɗi ka yarda, kawai maneji nake yi. Ka san yanzu in babu kuɗi ba daɗi ake ji ba.
Kar ki damu. Ina sane ne miki haka. Akwai wani tanadin da nake yi miki ne. In Allah ya yarda za ki ji daɗi. Saboda ba kowane wuri nake so in shuna ki ba. Yadda kike faran nan, kika haɗe ɗin nan na sai idan na cuna ki ba inda ba za a dace ba.
In da gaske?
Kin san su mutanenmu akwai son fararen fata. To so nake samun miki inda za ki shaƙa. Yadda za ki wandaƙa ki ciki miki ƙafa hankalinki ya kwanta. Ni fa ke sai idan hankalinki bai kwanta ba hankalina ba zai kwanta ba.
Ashe dai ka gane batuna, ai ni na baka haɗin kai. Kawai duk ma yanda kaga za ka yi.
To shikenan ba matsala. Ai haɗin kan aikin da ke da ni da ke za a yi aikin. Ba wai ni kaɗai za a yi aikin ba. Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai.
To shi kenan.
In Allah da ina nan zan samo miki mai kuɗi a cuna ki inda za ki wadata.
Ba ni da damuwa.
To shikenan.
Ni dai kawai kai nake jira.
Ba matsala Juhaina, insha Allahu. Kin shiga daula kin gama.
Zainab ɗin bata dawo ba ne?
Ba ta dawo.
Ke? Wai me yake damin ki ne ne? Eh?
Ba komai.
To bari in gaya miki, duk wani take-taken ki na gane shi. Wato akan na yi miki magana akan Safiyanu shine kike cika kike batsewa ko? To ko bindiga zaki ba abin da ya shafe ni. Na gaya miki mutumin nan fa ba mutumin kirki ba ne ba. Amma kuma sai ki zo kina min wani tambotsai, kina wani cika kina batsewa?
Ya na ga abokinka ne. Kuma akwai ayar tambaya tun da ka ce ba mutumin kirki ba ne. Kuma ai tare kuke.
Eh? Okay, kina nufin tuhuma ta ma kike yi ko kenan ko? To bari in gaya miki, ba abin da ya shafe ki da abokina ne ko wane ne, dole ne abin da na shimfiɗa miki shi zaki bi. In har ba haka ba kuma zaki samu matsala da ni. Da ma hakan kika yi da shi zai fi miki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sani da zuwa.
Yawwa. Ina gajiya. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya. Amma ne mamakin da aka ka samu nan.
Wannan kare ba ki mamaki kwata-kwata saboda aiki na ne. Samun lambar wayarki ba wani abun wahala ba ne, kuma sannan na bi wasu hanyoyi wanda zan iya samun lambar taki. Wataƙila ko bayani na miki ba lallai ki iya fahimta ba. Amma dai na dai bi kuma dai gashi na samu kuma na kira ki gashi kin fito kuma kin gani ni.
Amma me yasa kai haka?
Biki san dalilin da yasa ni haka ba? To Zuwaira, abin da yasa ni haka bai huce ƙauna ba, so ne yasa haka.
Kai da gaske kana so na?
San ne yasa kika ga na ɗauko ƙafa na zo gidanku. A baya na ganki kuma ban yi tunanin a ina zan ganki ba, kuma ke a zatonki ma na san inda kike. Kuma na zo na sake kacibis da ke. Daga bisani kuma na zo ina ganin kamar na bi kyakkyawar hanya da zan fi samun abin a sauƙaƙe, kuma sai ta zamana kamar ita ce ma tafi wahala. To kuma ban ma san cewa ma dai a taƙaice ma ni na ma kamu da soyayyar ba, sai da wannan abubuwan suka faru. Wanda nake ganin kamar gashi ga guri ga guri fa muke da shi gurin aikin shi yayanki kenan. Kin gani? To amma ne mamaki me yasa shi baya goyon bayan abin. To kuma ni daga dukkan alamu a yanda na lura kamar ke ma ɗin kamar kina da ra'ayi a kaina. To shi sa kawai sai na ga to ai bai dace in dai da wannan abin a ranki ba kuma ni ma na bari damar ta zo ta wuce, ko ba haka ba? Sai na yi tunani na ga to gaskiya in dai yanda na ji ɗin nan, dan ni ban taɓa yin soyayya ba gaskiya, amma a wannan karan da na ganki ɗin sai na ga gaskiya irin na kamu, sai na ce to anya ko yanda na kamun nan ke ba biki kama haka ba, dan da yawa an sha gaya mana cewa in har ka ji kana tunanin mutum to da wahala shi ma ba tunanin kai ke ba. To sai sa na ce to gaskiya gwara in zo in dai har na tabbatar da cewa to kina so na, to fa abin nan sai masa yanda za mu biyo masa yanda za mu daidaita da shi, abokina ne, ni ba zan ji tsoron sa ba, ki yi haƙuri, ke kuma yayanki ne, saboda haka za mu san yanda za a daidaito al'amuran nan su zo su kankama. Amma dai menene ra'ayinki a kaina? Ba su daidaito.
Ni dama tsoron da nake ji, kar ba ka so na na faɗa son ka. Amma tunda kana so na, ai ba wani abu.
Abin dai da nake tunanin dai a gasken ke ma a hakan ki. To alhamdulillah yanzu dai kin gamsu da ƙaunar da nake miki kuma ke ma kin san haka. Wannan dalilin yasa yanayi wo na faki idan yayanki na ce bari in samu shigo.
Kuma ai sai da ƙarfi na ya ƙare.
To alhamdulillah ala zalika.
Ke, kiran.
Sai an jima.
To sai an jima.
Kiran ce.
Ina gajiya?
Wa alaikum salam.
Hajiya lafiya na ga kina ta kaiwa kina koma.
Ba za ka gane ba wai a ce duk girman gidan nan babu cajar irin wayata, kuma gashi yanzu ina da buƙatar da zan yi da.
Hajiya to in dai buƙatar ta gaggawa ce ni in baki waya ta man sai ki kira in dai kin haddace lambobin.
In dai ka ga babu damuwa.
Haba haba me karɓi dan Allah karɓi da Allah. Ba komai ai. Buga kawai.
Hello? Eh, Johanna ce. Don Allah ki faɗa wa Samira saƙon nan na bata yana gurinta. Kin ji? Yau sai an jima. Na gode fa amma.
Amma ba komai ba komai haba menene? Mun a sakan nawa kika ci? Ba komai. In dai buƙatar ta biya ai ni alhamdulillah.
Wallahi ta biya, na gode.
To to ba komai. Allah sarki. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ah, assalamu alaikum.
Ah, hey Safiyanu, barka dai.
Alhamdulillah.
Ya yi al'amura?
Alhamdulillah. Wai kaga na zo ina dan jiran naka ashe na gane kwatancen, to kuma kaga sai na ga ita kuma tana cikin abin nan sai na zo na dan bata abin nan ta buga, amma dai ina ga komai ya wuce.
Amma gaskiya Namaste baka kyauta mun ba. Ka san tun ɗazu nake ta jiran ka, yanzu ba dan Allah ya kawo wannan bawan Allah ba da ya kake so in yi kenan.
Wallahi wata ƴan matsala ce aka samu shi yasa ma kika ga na daɗe.
Ayya.
Ba wai wani abun nan ba ne.
Ba komai.
Wallahi.
Wannan kuma kar ki ɗauke shi a kuma ba fa wani ba komai.
Gaskiya ne ai ka kyauta.
Menene?
Ai wannan dole ne ma ya yi shi ai.
Safiyanu kenan.
Allah zai.
To an gode fa.
To bari in jira ka na mota.
To shikenan ba matsala,
Eh, to
Na gode
yanzu zan zo insha Allah.
to assalamu alaikum.
ka ji?
Ba komai fa.
Yawwa.
Na gode.
Ba komai, ba matsala, ba komai. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
To sai an
A'a, ya kamu wannan fa. Kina ga sai kallon ki yake yi?
Na gani.
A to ke ko ya ga irin wannan kala, ya ga farar fata haka? Dama ce tsuntsu mai waya wuya kai ake kama shi.
Ha, ka ce mun riga mun danƙe shi.
To wannan da alama haka. Wannan Allah yadda za a sha harka, za a sha shagali.
Kai dai na gode.
Ba matsala kake damu, ai dama ne miki alƙawari za ki shana. Sai na ga hankalinki ya kwanta. Dariya ko kika fara yi ko gonar auduga ba ta ga miki ya baki ba.
Na gode sosai.
To shikenan, bari in je ɗin dan kai ta jira na.
To namaste, na gode.
To ba matsala. A'a, dan washarar ba ruwanka da omo. Auren mace mai kyau jari, auren tsohuwa maganin wabi. A'a, suka riba kai farin banza ba, a fito lafiya.
To sai an jima ko?
To shikenan sai an jima. A'a. Wannan fa dole Safiya na hankalin sai tashi wai. Riɗi.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Dama na kira ka ne domin na baka haƙuri akan abin da ya Jamilu ya maka.
To ya za a yi, ba komai.
Ban ji daɗi ba, ka yi haƙuri.
Haka rayuwa take.
Ka san an ce mahaƙurci mawadaci.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Ka yi haƙuri dai. In Allah da shi ma daga baya zai dawo yana son abin.
Ni ma ina fatan haka.
Kuma zan yi iya ƙoƙari na ga abin ya tabbata. Insha Allah. Mu dage dai da addu'a.
Shikenan. Ba damuwa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za mu yi magana, za mu yi magana.
To, na gode.
Assalamu alaikum assalam.
Barka da dai.
A'a, namaste.
Ni Safiyanu.
Ya aka ya labari?
Alhamdulillah. Labari ai babban labari aka samu. To fa ka tafi ka bar baya da ƙura.
Kamar ya?
Ina yarinya da muka yi alƙawari.
A'a, to yarinya dai ka ce dai da na ba waya dai ta buga. Muka haɗu jiya.
Alhamdulillah wanda ka je nema na muka haɗu har ka ganta.
Eh.
Ai muhimmin abu ne ya faru. Ai yarinya tana nan ta ɗaga wa gidansu hankali da maƙwabtansu a kanka kuma.
Eh. Kaina?
Ƙwarai da gaske. To ai abin da ya kawo ni kenan in zo maka albishir. Sabida haka yarinya ta ce sai kai ka ɗebi jiki ka je yanzu ku gana da yarinyar nan.
Dan Allah tsaya. Namaste, ya kake ne maka zo ka min wani irin al'amari haka? Ni kuma zan yarda da kai ba. Ya za a yi wannan fyaɗe yarinyar kai tsaye? Wai ni haka kurin na je a mutum ɗina normal mutum ba wani special ba. Ka zo ka ce da idan ta mata kuɗi na sawa a ce ana son mutum. A inda na ganta da ya ka san ya fi ƙarfin matsayina. Idan maganar kyau ake dama babu ni a cikin lissafi, ko ba haka ba? Sannan ana maganar wani su waye manya ne yanzu, masu kuɗi su ne manya. In ana maganar 'yan manyan mutane, 'yan babban gida, to magana ake ta girman gidan, to da shi ba ake auna mutum. To fa ni fa ban kai a nan ba. Yaya ordinary mai sai da kati na waya da data da sauransu za ka zo ka ce wai wannan yarinyar a wannan ganin da ta mun wai har ta ce tana so na. Duk mutanen da suke ganin ta a duniya ba a zo an ce ana son ta ba ko ita ba ta zaɓi wani ba sai ni? Haba, namaste.
Kaga Safiyanu abun fa ba haka ba ne. Dan alherin nan da kai kake renawa shi yasa ake neman ka. Yarinyar nan na gama tana can ta kasa zaune ta kasa tsaye an kasa gane gabanta da bayanta. Sai magana ka take yi in ka san a rediyo ko a jarida haka take ta ambatan ka a gidan. Ka daure ka je. Wannan auren yarinyar nan da nake gama riba biyu ne. Idan kana jin riba biyu wallahi auren wannan yarinyar riba biyu ne. In kuma kai ƙasa a gwiwa to wannan kuma ruwanka. Amma ni dai na zo in yi maka wannan albishir ɗin. An gama abin wani zancen kyau ne?
Kana ina nan ina neman ƴar talakawa ƴar uwana, ana tuburbuɗa ni, ana ta kai ruwa ana komowa, kuma a ci irin wannan har za su ce suna so na.
Safiyanu, yanzu abin da nake so da kai, gani ya kori ji, kuma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Idan ka je ka gani da idonka kuma ka ji da kunnenka, za ka iya tabbatarwa da zance na ba ƙarya a ciki.
To kana nufin dai da yamman nan in yi duƙaƙe.
Na gaya ma kai kwalle da baka taɓa yi ba. Ka je ƙofar gidan ka barazana mutanen layin ma.
Haba. Ai ka san ni ba dai wanka ba.
To shikenan.
Eh, da mu fa akwai kuɗi. Kawai kashe su ne ba a san yi to amma wannan ai fita za a nema, ai wannan jari za a nema. In dai
To wannan ai lokacin kashe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya kake?
Eh, lafiya lau.
Sunanka?
Kin manta ai kamar na faɗa miki lokacin.
Ka san ranar da yake ina cikin ruɗani ne.
Sufiyani ne yayi.
Oh, Sufyan, ya kake?
Lafiya lau. To amma dai ina fatan dai komai ya riga ya huce saboda ni kaina na tafi hankali na a tashi da na ganki a gigicen na haka.
Komai ya warware. Ai ranar baka san irin taimakon da ka mun ba, na ji daɗi sosai.
Da haba haba waya kawai wani taimako ne? Ai ba na abu ne wannan nawa da kika ci kwata-kwata a wayar.
Iyayena sun ji daɗi da na ba su labarin abin taimakon da kai mun.
Mai dai ni na raina har abin da na yi miki da zai sa har a ce wani wai sai an gode min. Ai kin wuce wai a ce wani wai ke sai kin yi godiya a wannan. Ai kin cancanci sama da haka. Eh, ko da mutum ba iya cin kuɗin sa ke dan wannan ai ba wani matsala ba ne ai.
Kuma mahaifiyata ta ce me zai hana a haɗa mu aure ni da kai?
Eh?
Me ya faru? Ban maka ba ne?
Ni? Wane mutum? Wane mutum in ji mutuwa? Na isa?
Ai na zata ko ban maka ba ne.
Ba haka ba ne. Ai bari in gaya miki. Ai wanda duk na ji shi ma ya ce wai ke biki masa ba. To ni na san mahaukaci ne shi. Balantana ni da kwakwalwata take ras. Ni Allah ya kiyaye ni. Wane mutum? Ni in ce biki ba bai isa ba. Abin ne dai na ji shi kamar ina mafarki a tabbatar min in ji zahiri ne ko a'a aya ake.
Ba mafarki ba ne, gaskiya ne.
Zahirin ne?
Ba zahiri ne.
A'a. Kai Allahu akbar kabira. Amma fa karki gigita ne ki hautsina min lissafi in je in riƙa dorarwa ina ba da labari in ce wata dalleliya, tsaleliya, zuƙeƙiya, felleliya, tsandaleliya ta zo ta ce tana sona in je in faɗa sai na gama faɗa in je an duka min wawa an ce farka daga bacci bacci kake yi in gashi mafarki ne kin ga zan samu matsala ko baka ba. To amma ni abin da zai iya gigita ni shine ni har me na yi da za a yi min wannan tukuicin wannan dakwalwar me na yi haka baiwar Allah.
To, iyayena sun ji daɗin taimakon da ka mun sosai. Shi yasa kuma kaga da yake mu al'adar tamu haka take.
Wai yanzu maganar nan hakan dai take?
Wallahi haka take.
Yanzu ni sai a bani ke? Juhaina ko?
Juhaina.
Allahu akbar. Ina yin tunanin da nake ne wai in ai Juhaina Sufyanu in za a rubuta a kati wai in ki fara zuwa awo shine ke gane?
Allah.
Allahu akbar kabira. Haka dai abin yake.
Haka yake.
To ina ganin din dai za a dan ban da yar damar dan je na shawara da shi dan uwan na yanda abubuwa suka kama dan dai akwai bayani sosai mai ƙarfi gaskiya.
Ba ka da damuwa.
Na gode sosai Juhaina.
Ni ma na gode.
Na gode ƙwarai ƙwarai. Wato ku ba ku raina kaɗan.
Ba ma raina wani.
Eh, dan abin da aka yi na katin waya kawai ku ya wadatar.
Ya wadatar.
Allahu akbar kabira. Wannan fa shine kaɗan mai amfani. A to alhamdulillah. To na gode sosai Juhaina.
Haba Safiyanu, ban gane tafi ƙarfinka ba. Eh? Ban gane tafi ƙarfinka ba wannan yarinyar, ƙarfin me tafi ka?
To yanzu wannan in na ce aurenta zan yi, ka duba fa inda na tarar da ita. In na ce zan auri wannan gurin gaba ɗaya iya jari na da abin da na mallaka sai ya ƙare a bikinta. Ni ko ƙarshen ta a kai ni ma a maridi na ban da lafiya saboda ni dai ka san kuɗi na ba san kashe su nake ba. To wannan kuɗin zaka aure ta in ka tashi ka dinga zuba kuɗaɗen kana kashewa, ni na tabbata sai dai a kai ni da hawan jini, larura za ta kama ni. Ka gani ya zan yi mai da kuɗi na ni da nake so ne aure mai riba biyu.
A'a, Safiyanu kenan. Safiyanu, na kula akwai alaƙa mai ƙarfi kai wa kuɗi mugun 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 so wallahi.
Wato
To za ka yi wa kanka asara babba.
kamar ya?
Za ka yi wa kanka asara. Yarinyar nan Juhaina idan ka aure ta Safiyanu, gidan da ka ganta a ciki da kwatankwacin wannan gidan za a yi maka gara.
Ya?
Allah kuwa duk kusan in uwanta haka aka yi mata.
Gara?
Duk wanda aka aura sai ka zai da aka bi ta da mota da tirela guda uku ta abinci da katon gida ƙato. Abincin da za a baka na gara sai ka shekara 3 kana ci.
To wannan ka ce riba ce ga masayi.
To babba sosai mana.
A. To ai ni ka ce dama ce ta same ni tunda ka ga yadda kanta ita ta ambata soyayya ta ko ba haka ba? Da kanta ta ce iyayenta ta gaya musu sun ce ni suka zaɓar mata ba tare da ma sun ganni ba.
A to.
To kaga kuwa idan na samu wannan abin da nake da buƙata ai ya riga ya samu.
To ai gashi kana nema kai wasa da shi saboda idan kai ganganci ka rabu da wannan to.
To ina ji da ni da kai kuma har abada hatta ta sara, saboda ban san kuma abin da zan iya yi maka ba.
Eh.
Eh, saboda na nemo maka hanyar arziki, kana nema ka kai kanka cikin talauci. Eh, saboda haka abin da nake so da kai, ka fito musu a mutum, a mai kuɗi za ka fito, duk inda kuɗi yake, ka je ka nemo su, ka je a kan mai kuɗi ne kai, ka je musu a babban yaro, ka je musu a babban sabga, ba wai tsaya za ka yi harka ta talauci ba, ka dinga shiga, eh, ana gani.
Eh. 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 To ai baka sani ba inda matsalar take kawai shine. Shin waɗannan bayin Allah me ya kamata in ba su? Saboda kaga dai ni ɗin nan dai ba a kwashe dukiya gaba ɗaya kuma a je gurin neman aure da ita kuma daga baya bayan an yi auren kuma wasu abubuwa zo su ɗan abin da na ba. Menene abin da ya kamata ne? Saboda ni kaga ba wani kuɗi gare ni cancan da ya ba.
Safiyanu kenan, ni a shawarata da zan baka a shawarce, idan kana da wani mai kuɗi, ko kana da inda za ka samo kuɗi, a je a nemo su, sabida iya kuɗinka fa iya shagalinka, abin da ka zuba shi za ka ɗiba, sabida su gidan su yarinyar nan sadaki kawai suke karɓa.
Mm. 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 To. Mm.
Ba na in ka je musu a talauce to a haka a talaka za su ɗauke ka. Yanzu idan ka je ka ba su kamar 100,000, to ka ga bai wuci ka samu kamar kai duk fa abin da ka ba su suna ninka shi ne zai 20. Idan ka ba su 100,000, ka ga nawa kenan za su baka?
Miliyan 2 kenan?
To miliyan 2 kenan, amma yanzu idan ka je ka nemo miliyan 1, miliyan 20 za a baka.
Miliyan 20 za a ita za a bani a abin da za a yi?
Ka gani abin da nake so ma, duk inda kuɗi suke ko bashi ne ko rance a je a nemo su. Ka samo kamar miliyan 3, ka je musu a mai kuɗi.
Tashin hankali.
Ye, yanzu ka ba da miliyan 3 nan nawa za a zuba maka?
Miliyan 3. Aƙalla fa wajen miliyan 60.
Ah, me talla shi ke da riba. Wannan ai riba ga masayi ne, ai riba kafa ce, kura da ta taka kwaɗo, ta ce wannan ai riba kafa ce.
A'a. Kai. Wato ina ganin tsayuwar daren da na yi jiya ce fa addu'a ta ta karɓu.
A'a, to amma da kana nema kai kanka sagegeduwa.
Ta ma karɓu kawai. Ai ita ce matan da dai har da kanta ta ji cewar ni na kwanta mata a rai.
Oho.
Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda abin ne ya fara damuna gaskiya. Ga shi dai a gidan nan daga ni sai Zainab sai ke. To wannan al'amari naki ga shi kin riga dukkan maneman aurenki kin riga kin kore su. Me yasa haka ne?
To yaya zan maka? Ni ga wanda nake so kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Wato abin da nake so ki fahimta shi ne, Safiyanu abokina ne. To amma wasu halaye da yake nunawa akan neman aurensa su ne suke bani tsoro suke razana ni. Saboda duk mutumin da kake tare da shi yana nuna maka wani hange wanda kai a karan kanka ka san baka da wannan abin da shi yake nema a tattare da yarinyar da yake so ya aura. Kin ga dole ne wannan abun abin dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to wannan abin na duba yasa nake ta goce-goce. To ban san abin zai zama haka ba. Dalilin haka kika yi fushi kika kori duk wanda yake zuwa. To ni na yi wannan abin ne domin na saiwa kanmu mutunci. Kin gane ko? Shi yasa ne wannan abun. Inda ba a ce ya nuna irin kwaɗayinsa da hangensa akan maganar wai lalle lalle shi ga gidan da yake so idan ya yi abu kaza a yi masa abu kaza ba. To kin ga da duk haka ba ai ni zan fi son haka.
To amma yaya ai ina son shi kuma shi ma yana so na.
Na sani. To amma ai duk mutumin da yake amininsa yana son ƙanwarsa, ai zai fi son haka. Ko da yake ma dai ban da wannan abun, amma Sufyan mutum ne nutsatstse, mai hankali da ilimi da sana'arsa da ‘yan kuɗaɗensa a aljihunsa. To amma dai wannan abun da na yi masa shi ne ya zama jan kunne, ko ba gaskiya ba ne? Duk da dai na san in ba don haka ba, da ni ai tun farko ma zan fi kowa son haka. Dan in ba don ya nuna min haka ba, ni da kaina ma zan tallata masa ke. Tunda dai aminina ne, ba wani abu ba ne ba. Kin ji dalili?
Yanzu ya ka amince?
Na amince, wai ma dai in kira shi.
Barka da rana.
Barka dai.
A mun lafiya.
Sannu sannu.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Eh. Na'am.
Aka ce Safiyanu sunan ko?
Eh, haka yake, haka yake.
Eh, to, Safiyanu, wannan al'amari kamar yadda na tabbatar ka samu labari.
Na'am, na'am.
Shi Alhaji lamarin aure bai ɗaukansa da wasa.
Mhm.
Ƙwarai da gaske, mutum ne mai kyautata wa iyalinsa.
Mm.
Shi ne yanayin ƙoƙarin da mutum ya nuna, wato ainihin gurin kawo Shi sadaki da kuɗin na gani ina so.
Mm.
To ta nan Alhaji yake nuna shi tasa bajintar. Ƙwarai da gaske. Domin yanzu dai ban san me kake tafa da shi ba sau 20.
Ai wato kawo, ai ina da labari.
Na'am.
Eh, to shi isa ma dalilin hakan yasa sai na je na ɗan yi ƙoƙari, kai ba wanda za a ɓoye ba ne, tunda dai abin nan kusan auren nan an yi dai abu ne dai da ake taimaka saboda ku mawadata ne. Akwai ɗan wani kango da na siya da na ɗan fara gina, to shi ma kawai na sa shi a kasuwa kuma aka yi sa'a. Dan kwashe-kwashe ma na yi shi dan a samu ɗan kuɗaɗen.
Haka.
Saboda haka yanzu na ɗan tattaro yanzu nan sun kai miliyan 1.5.
1.5?
Eh, su ne na haɗo su nan na ce to bari in kawo a bayar a matsayin sadakin.
Eh, to 1.5 su ne iyakar ƙoƙarin ka yaro?
Ah, idan an bani dama ai sai in je in ƙara karkaɗo wasu, akwai ɗan bige-bige da za a sake yi sai a je a abin nan. Aƙalla dai to abin da na fahimta a yi min wannan alfarmar, me zai hana a shigar da bayanin a matsayin na ka kamar naira miliyan 3, in yi so ni kuma sai na je ne ƙoƙari daga nan dai kafin lokacin da za a kai ga an ɗaura auren sai in ci ko 1.5 sai su zama 3. Amma dai yanzu shi a gaya masa tunda dai za a ninka sau 20 ɗin nan, kaga ai gware zama na miliyan 3, kaga ni ma na ɗan shiga sau ko ba haka ba.
To sai a gaya masa 3 kenan.
Eh, a gaya masa 3.
3. Kuma sai kai balance yaushe kenan?
A bani nan da jibi.
Nan da jibi.
Jibi insha Allah.
To nan Jibi. Jibi za ka kawo 1.5?
Insha Allah.
To, guna za ka kawo fa sannan abin nan ba wai yawwa. Ai da a ce ka zo da su yanzu sai in ce maka gobe.
Gobe? A to, to ina ganin zan yi gaggawar kawowa.
Ai Juhaina ai tana ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji yake so.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske.
Lalle ashe na dace.
A'a ina. Abin da nake so in gaya maka.
Na'am.
Alhaji yakan ruɓanya wa mutum abin da ya kasa 20. Eh, ka tafi yaro.
Mai dogon gida?
Mai dogon gida ba.
Ikon Allah.
Shi ma Sula kenan.
Allahu akbar.
Sula kenan.
Kai ta ganin mutane da abubuwa ashe duk sai Alhaji ne suke haɓaka musu suke abu.
Tun yaushe.
A kam lallai ni ma za a faɗi ni.
Yawwa. Yanzu nan 1.5 ne.
Eh, 1.5 ne ana.
Eh. Masha Allah.
Ɗin da yake a ɓangare na ni harkar kati nake na waya, ina ganin ni ma ta ɓangare na baka da damuwa. Zan riƙa harbo ma kati insha Allah.
Ai ba banza ka ganni haka ba. Ai da ka ganni nan wajiya ta yi yawa. Mai koyi abin nan. Ai surukai ne.
Ikon Allah.
Ai surukai ne, wancan nasa tallafin, wancan nasa tallafin. In muka jera da adadin mata ake na fi abin nan.
A sosai ai da gani an yanka ka da auki.
Ai babu damuwa.
Yawwa, hello?
Malam Jamilu.
Haba Sufyan, na kira ka, na kira ka, ka ki ɗagawa sai yanzu. Ina ka shiga ne?
Eh, na ga baka fito ba.
Ko kana can ne? To yanzu dai kamata yayi ka zo gida da Allah ina son ganin ka.
Wace magana kuma ka bari ma in ka zo ma ita. Ka ga yanzu na gaba ya riga yayi gaba.
Me?
Eh, na sami mai maiko irin wanda nake so.
Haba abokina, ya za ka yi haka?
Tunda ai kai baka duba alaƙar da ke tsakanina da kai ba, ka iya ƙasa ƙasa ka kake min rashin mutunci.
Ye?
In na je gidanku ka ci mutunci na sannan kuma mu dawo gurin aiki mu zauna tare da kai. To dama ga dalili, a bari a yi abotar kawai ba na buƙata.
Hello? Hello? Hello?
Salamu alaikum. Safiyanu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Namaste.
Safiyanu, inna lillahi, masifa ce ta ku Safiyanu.
Me ke faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Masifa ce yanzu na rasa inda zan sa kaina.
Kaman yaya?
Gudu nake na ci kilomita sama da 20 a ƙar.
Me ya faru? Me ya faru?
Safiyanu, tashin hankalin da na shiga ko kuma in ce muka shiga yana da yawa.
Ka hada ni?
Har da kai.
Ni mai haɗa ni tashin hankali?
La haula wala quwwata Safiyanu.
Ya ni ina magana shirin aure na kuma ka zo ka riƙe min magana tashin hankali. Kwana nawa ya rage fa yanzu a ɗaura aure da ni da Juwaina kana kuma magana tashin hankali. Ha kullum zaka ja min bala'i. Ya al'amari yana nema Gyaru a rayuwata, kuma kana gaya min tashin hankali kawai dan ka jaji ko masifa, kuma shikenan sai ka ce ni mata shafe ni ya haka.
Mun jajigo dai Safiyanu. Billahi lazi mun jajigo.
Kai.
Ina yarinya Juhaina da na kai ka. Juhaina da kake magana, a yarinyar nan ba mutum ne kirki bace. Gagarumar 'yar fashi ce.
Me haka?
Safiyanu.
Kai da Allah kai fito mun a mutum sosai.
La hawla wala quwwata illa billah. Safiyanu, yanzu neman ake duk wanda ya kai ko gaisawa ka taba yi da ita. In dai an san ka gaisa da ita sai an kama ka. Yanzu nan ne ma guje-gujen da nake kenan, zan bar gari ne. Daga nan idan na fita sai tasha. Burundi zan tafi ko kuma Burkina Faso.
Kai.
Ba zan zauna ma a ƙasar nan ba, Safiyanu.
Namaste.
Na'am.
A ban fa gane ba fa. Magana fa nake ta kai, wai kai ne ma ko kuwa ya?
Ni ne a cikin tashin hankali nake, Safiyanu.
Ni ya za ka yi min haka? Kai fa a dalilin ka fa na ga yarinyar nan ko? Kuma da na zo ga abubuwan da suka faru, ka san nawa ne a gurin ɗan uwan kawunta kuwa? Miliyan 2 ce fa da rabi, na ba da miliyan 1.5 ce in jin karo wani abu ne ta bige bige na da ƙyar na ɗau miliyan 1 na sake bashi fa miliyan 2.5 fa tana hannunsa fa ta sadakin aure na da ita fa ana magana jibi jibi za a ɗaura aure.
Wannan da kake gani ba kawunta bane, abokin aikinta ne, shi ma gagarumin ɗan fashi ne. Wannan tunji kenan a fashi, ya kashe sama da mutum 100 a lissafin da ake ina aka bugu.
Yanzu duk kumburin nan nasa na haram ne.
La haula wala quwwata, har me ciye wannan kiban.
Inna ilaihi raji'un.
Safiyanu, wannan gida kuma da kake gani ba gidansu bane, dama biki ta zo.
Biki?
Biki ta zo.
Biki?
Yanzu zancen ma da ake, duk wanda ya fito a cikin hoton bikin nan, ko giftawa ka zo an dai an ɗauke ka cikin wannan hoton bikin sai an kama ka. Duk an tarkace mutanen layin gabaki ɗaya. Yanzu ne dai tunanin da nake, ba ku taɓa ɗaukan hoto da ita ba?
Wani ɗaukan hoto? Tun da na ganta sau ɗaya ba sai kuɗaɗe na da nake ta suburbuɗa musu suna nan da suna tafiya da su ba, har yanzu ba sake ganin ta ba. Magana fa da ake ji ba za a dawo yanzu kaga shi nake zan tafi zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba ku dai ɗauki hoto ba, Safiyanu.
Namaste, ba kuma magana ɗaukan hoto ake ba, miliyan 2 ta da rabi ya za ta dawo. Ita ce magana.
Safiyanu, wani irin miliyan 2.5 ana neman ai ta kai? da miliyan Wani irin ne neman
To ba kai hanya ba. Nawa kaci a ciki? Ga yanda maganar nan ta zo kuma ka ringa min magana, ni ban da hoto da ita ba, saboda haka babu maganar a daliboni, saboda haka ni ban da alaƙa, babu wanda ya san da alaƙa da ita in ba kai ba, saboda haka ni yanda za a yi shi wannan tunji ko Tunji memban mutumin nan ibanu kuɗi na kawai, ni ita ce magana yanzu tunda ban yi hoto da ita ba.
Tunji. An maka shi ma dan fashi ne, shi ma ya a cikin fashin nan yake, Safiyanu. A'a, ya kai ana aruwa ci maka ni kana cewa ganga ta jike. Safiyanu, na shiga uku fa, na lallace. Yanzu kai gwara za ka yi zama a garin nan ba a san ka da ita ba.
Miliyan 2.5 na zan zauna ban da kuɗi ya zan yi?
To miliyan 2.5 kaɗin menene? Iye, zama kwana lafiya ba ku kwana zama dan sarki ba?
Ban fa yi auren ba fa.
A'a Safiyanu, ne ka gani daga nan tasha zan wuce. Allah ya sa damu da alkhairi. Idan Allah ya za mu haɗu za mu haɗu, idan ba za mu haɗu ba kuma ka gani daga nan na zo mi sallama ƙarshe ne. Kai ma na zo in gaya maka ne saboda akwai alaƙa. In kuma ka ci ka daga baki aka ji murya ka san kana zuwa wurin ta zance, to billahi la ilaha illallah ka tafi rataye ka za a yi. Duk sauran an tafi an da maka yaro ma mai shan nono in an gan shi a hoto ɗauke shi ake yi. Duk yanzu ka je layin unguwarsu ba kowa ba.
To amma waye ja mu wannan bala'in ba kai ba? Waye ya ja mu in ba kai ba? Kai fa ka gaya min yarinyar nan amfaninta ko ba haka ba? Yanzu ni fa kawai ni ba inda za a yi, inda za ka tafi ka tafi da ni mu je.
Ba fa a ƙasan nan zan tafi zan tsaya ba na gama. In ta kama tafi a ƙasan ta zama hau gwangwaro ma ni tafiya zan yi.
Ko a me za ka tafi gangara da ni je in samu kuɗaɗe na.
To shiga ka fito ɗauko kayan ka mu tafi. A shiga.
Akwai kaya
Kuma da yake ni mahaukaci ne sai a sai ka ɗauko kayan ka yana nan. Ka je ni na da kana.
Muje. Namaste. Ah, birnin kenan? Ba zai yi ba fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu. Ina gida. Ya gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kuma na ganka haka?
Wato Jamilu, dan Allah abin da ya kawo ni maganan nan ce da ka neme ni akan ta aka samu tangarɗar na'ura. Duk wannan bayanan da ka ji ne maka a wannan lokacin tangarɗa aka samu na na'ura ba haka ya kamata a ce na bada amsar ba. To sai kuma abin ya zo aka kai dai ka san network ba baka sani ba. To dai dan Allah do annabi dai a bar maganar yanzu dai gashi dai na zo dai maganar Zuwaira na zo. Zuwaira dai na zo mai maganar auren nan in aure Zuwaira a huta a zauna lafiya.
Sufiyanu kenan. Ka ce min dai kawai ka dawo saboda ka sha wahala a wani guri. Shi isa kawai ka dawo nan. Duk irin kiran da na yi maka Amma ka amsa har kake gaya min maganganu a waya.
Ba haka nake nufi ba. Ba wai raina Zuwairan ne ba. Duk abin da zai faru dai tangarɗa aka samu, amma dai ai ta riga ta wuce. Yanzu dai a dawo a magana nan na gane ita ce tafi daidai da ni, ita ya kamata a ce na aura.
Wato ga mara gata kenan ko? To tana da gata, kuma abin da kake tunani kake yawon nema ba za ka samu a nan ba. Magana ta gaskiya.
Ai abin da ya faru ya koya min darasi. Kaga dai na tafi neman wani abin gashi kuɗin sun ƙare. To dan abin da ya rage min a hannuna nake so na zo na aure daidai ni, in zauna ni ma na yi ibada. Dama ai lokaci na ya ci a ce na yi aure. Ya kamata a ce na yi aure ni ma in samu wadda ta riƙa ci daga arziki na, ina samun lada a gurin Allah, ko ba haka ba?
To duk dai wannan abu ya kamata ka yi hankali.
Alaikum salam.
Ya haka kuma kifin?
To ya ba na ga yayi nadama ba. Kawai a saurare shi.
Yanzu saboda Allah duk cece kucen nan da nake yi fa akan ki nake yi. Haƙi. Kenan, Allah ya kyauta.
Do Allah do annabi, abin da duk kika ji ya faru nan ai mun afuwa.
A dakata. Duk abin da ya faru na ji kuma na sani. Muƙaddari ne daga Allah. Kuma ni dai na tabbatar kana ƙaunata. To, kar ka damu.
To alhamdulillah na samu ƙarfin gwiwa. Don haka yanzu ba zan sake bari wannan damar ta sake kuɓuce min ba. Auren kawai na zo ai. Kuma na gane riba biyun da nake nema ke ce. Eh, ga mata ga biyayya. Duk dai abin da ake nema an Allah ya dai an same shi a nan din Allah ya Allah ka kiyashe mu tabewa. Allah ya mana maganin wancan matsala irin ta ba. Wannan magana da nake fa haka take. Mutane fa akwai kwaɗayi. Fi sabilillahi ana zaune kalau. Yanzu kai man gani da ka tashi aure haka kai. Sai ga mutane ana zaune kalau haka kullum, maimakon ka je ka nema matar da za ta yi maka biyayya ta kyautata maka. Wai sai ka tar haka kullum al'umma sai su sa kansu a gaba su ce wai sai su nemo da za ta musu abu.
Gaskiya ne. Kuma kuskure.
Bayan to mun ta an fa manta cewa a Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani komai wadatar matar da ka aura.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci ya ba mata kariya, dole sai ka ba su abinci.
Ƙwarai kuwa.
Kai zaka ba su ci da sha da sutura da komai, sai ka yadda zaka iya wannan sannan aka yadda cewa ma a baka matar da zaka aura.
Gaskiya ne.
Kowace ce. To amma wannan wani irin tsabar kwaɗayi ne na mutane sai su ce wai su sai wadda za ta ba su za su aura. Kaga wannan ai ganganci ne.
To yanzu kai kenan ka haƙura da riba biyu.
Wai ga musu riba biyu. A ai tun yaushe a ni riba biyun ai ma to
Mutuwar zuciya ce ma, bayan ma ganganci mutuwar zuciya ce.
Gali ya haƙura da garar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yana ya hore mu da mafi addini ko to mafi addini muka fi so wadda za ta riƙa ladabi ke in kin yi aure ke ma ki riƙa ladabin nan kin ji a riƙa durƙusa.
A yi haƙura. Ƙwarai kuwa gaskiya. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Yawwa, masu kallo dai yana kallon ki.